Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau na ga ya kamata a ce an kuma yi muku sabon bidiyo yadda ake yanka zane pieces, zane 8 pieces. Farko mun yi bidiyo yadda ake yanka zane 8 pieces, to amma kasancewar kamar na ga yankar tana cin yadi da yawa, so yanzu zan yi wata yankar wacce nake ganin ba ta kai waccan cin yadi ba, kuma ta da mai cin yadi sosai. Bisani in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ki ko zuwan ka wannan channel na albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking, a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan masu neman mu a WhatsApp group da kuma Telegram sai su neme mu a 07063797571. Sannan masu son koyon ɗinki a online su ma duk su neme mu a waga number ɗin. Kamar yadda nake faɗa a cikin sabbin videos ɗina cewa yanzu mun fara koyar da ɗinki complete ɗinsa a online, amma bisa sharuɗa da muka lissafa na cewa dole sai ya kasance kina da keken ɗinki, kuma dole sai kina da ke iya sarrafa keken ɗinki, ma'ana kila kina iya gyara kaya idan sun yage, ko kina iya haɗa kayan yara, ko kuma a'a maybe in an kaya kina iya haɗawa. So amma kila dai baki san irin dai haka dai daga farko dai. So amma wannan gaskiya ba yadda aka saba ne a cikin group da muka saba ₦1,000 aka shiga group, wannan ba haka ba ne. Wannan jinga za mu yi sosai. Mai dai buƙata sai ta neme mu a lambar da muka bayar. Yawa, yanzu za mu je kai tsaye cikin bidiyo da muka ce za mu yi na yankan zane 8 pieces. Yawa, so kamar yadda na muku bayani, duk wanda ya san yadda ainihin yankan mu take ya san ba haka muke yi ba. Muna cewa a cire 20, a cire 27 ko 28 gida biyu. So yanzu ba wannan za a cire ba, yanzu kawai ga baki ɗayan atamfar kawai za a lankwasa ta duka atamfar, ma'ana kun ga kamar haka, kun ga gaba ɗaya atamfar za a lankwasa ta duka, kawai za a fara yanka zanen ne bisani a yanka komai. To yanzu za mu fara fitar da pieces na farko, wanda da shi ne gabaki ɗaya za a yanka sauran pieces ɗin, za a yi copying yadda za a yi maintaining ɗin yadi. Yanzu abin da za a fara yi, za a fara ɗebe tsayin daga kunkuru zuwa gwiwa na siket. Yadda yake a siket, to a zane ma haka za a sa. Misali za mu cire 18 inches, tun da wanga zane ne za mu cire 18 inches, gashi daga nan zuwa nan 18, sai a yi alama 18. Sai a dawo a cire faɗin saman nan, faɗin piece ɗin, a cire inci 13 da rabi, shine 27 kenan, kamar yadda muka faɗa, gashi nan 27. Sai a koma nan ƙasa ma a cire 13 da rabi, wanda in an haɗe shi zai ba shine 27 kenan. A dawo nan tsakiya ma daidai wannan da aka auna, shi ma a cire inci 13 da rabi. So bayan an cire, sai a dawo wanga layin da aka cire shi za a ja shi, wannan layin za a ja shi daga wannan alamar zuwa nan. Yawa, gashi za a fitar da shi, shi ma wannan za a fitar da shi. Gashi. So yanzu bayan an fitar da wannan, abin za a koma yi shine za a wannan layin da yake inci 13 da rabi, za a auna a inci 13 da rabi, sai a raba shi gida biyu, 13 13 da rabi a raba gida biyu, ga nawa zai bayar. Kun ga ya bamu inci 6 da rabi da kwata. Inci 6 da rabi da kwata shi ya bamu. To sai a raba tsakiya. Daidai nan inci 6 da rabi da kwata ɗin gashi nan, sai a ja layi. Nan ma tsakiyar a dawo shi ma daidai inci 6 da rabi da kwata, shi ma sai a ja layi. To sai a ja layi daga nan zuwa nan. Yau kamar yadda na ce, nan za a bashi biyu ne, za a bashi biyu, sai a ja layi daga nan zuwa nan. Ina fata an fahimta. So bayan an yi wannan, an fita wannan layin, sai a dawo kuma wannan sama, wannan inci nan aka ba tsakiya, shi kuma za a zo a raba wannan inci 7 da rabi ɗin nan, ko kawai ma a ce inci 8. Yanzu za mu fitar da faɗin pieces ɗinmu inci 8. Inci 8 za mu fitar da faɗin pieces ɗinmu na sama kenan. Faɗin nan saman pieces inci 8 shine inci 4. 8 in an raba biyu, 4 kenan. So wannan inci 4 shi za a aza kamar nan. Inci 4 su yi nan, 4 inches su yi nan, ga shi kamar haka. Sai a ja layi nan ma a ja. Wannan wanda nake ɗinkin, measurement ɗinta duka hips ɗinta bai wuce 20 ba. So idan mace na da girma sosai, so za ku iya ƙara shi ya kai har inci 10. Pieces ɗin ya danganta da yadda girman yadda aka baku. Nan ma ƙasa a zo a fitar da shi haka inci 4, amma nan ƙasa sai a ɗebe shi inci 7. Nan sama inci 8, 8 inches. Nan ƙasa inci 7, 7 inches, shine 3 and a half kenan. Nan inci 4 inches daidai, inci 4 daidai. Nan kuma 3 and a half daidai. Sai a shi ba a ja shi layi. Nan ma a ja. So sai a zo kawai a ja layi daga nan zuwa nan, ga shi kamar haka. Nan ma a zo a ja. To kun ga yanzu wannan shine piece ɗinmu gabaki ɗaya, ga shi nan wannan. To sai daga wanga layin shi kuma zuwa wannan daidai wannan inci 13 da rabi inci da muka ɗiba farko, daga nan sai can, shi ma nan daga nan sai wancan ƙarshen. Kun gani ko? Shi ma wannan sai shi can. Kun ga yanzu gaba ɗaya an fidda pieces. Duk wanda ya san yadda ake yanka wancan zanen na farko, su ya ga wannan alama ita ma ta fito ta wancan zanen. So amma za a ga me nake magana kai. Yanzu kawai sai a zo a yanka kawai wannan layin. Shi ma wannan a zo a yanke shi. To kun ga yanzu gashi mun fitar da pieces guda biyu. So kun san yanzu inda wancan ne ga baki ɗaya kawai haka za a fitar da su har guda takwas. So yanzu ba haka za a yi ba. Yanzu bayan an yi haka za a juya ne, nan zai dawo sama, nan zai koma ƙasa, kamar yadda ake yanka skirt. Kun kamar haka kenan. Nan zai tsaya daidai wannan wajen, shi ma wannan zai tsaya daidai nan. Ina fata ana fahimta. Kawai sai a zo a cire wanda da ɗan fito da ƙiririya. Kun ga maintain ɗin yadi kenan, saɓanin waccan hanyar da muka fara koyowa a farko. So wannan ta yi maintain ɗin yadi, ko landin za a yanka, ita aka yanka haka, dukkan landin ma yadi 2.5 zai isa a yi ma wannan zane full landin gabaki ɗaya.
Nan sai a zo a yanka su. Haka za ta yanka guda biyu har sai an cire pieces guda shida. To amma idan kuna son sauƙi kuma za ku iya cire pieces ɗin ta haka guda takwas duka. Kawai sai a ɗauki guda biyu a yi musu shape ɗin gidan baya, ascot kenan, shi kenan an gama. Ba sai an tsaya kuma an kuma bin procedure inda ake bi wajen yanka na irin kamar skirt ba. So wannan shi ma kawai za a zo a koma kofi shi na mai koma sama kamar haka kenan. Shi ma kamar haka za a yi. Kun ga yanzu mun cire pieces guda shida kenan ko? Su ne pieces guda shida, saura pieces guda biyu na baya ascot. To shi ne nace idan ana buƙata sai a cire takwas gaba ɗaya. Bayan an cire takwas ɗin sai a zo kawai a yi ma guda biyu shape ɗin ascot, shape ɗin gidan baya kenan. Shi kenan, ba sai an sha wahala. So kun ga nan pieces shida kenan ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So yanzu ga waɗanda su ne pieces guda baki ɗayansu guda shida. To yanzu mun ce zanen za mu yi 8 pieces ne. To yanzu saura pieces guda biyu wanda su ne gidan baya, waɗanda idan ba a buƙata to za a iya, amma dai kawai amma hakan zai fi sauƙi gaskiya. Ni ma haka nake yi. Kawai a zo a aza biyu a koma cirewa. Bayan an cire biyu ɗin, misali yanzu a ce kawai bayan cire gaba ɗaya. So yanzu ga shi ga baki ɗaya gama ɗebe pieces pieces ɗin za a yi amfani da su wajen yanka wannan zane 8 pieces. So sai a cire guda biyu ɗin. So yanzu waɗanda ɗauka da su za a yi na baya, wanda na ce ba sai an kawai za a zo a auna a kuma ɗebe daga inci 18, 18 inches, ma'ana 18 inches, sai a zo a ɗebe daga hips, daga ƙugu zuwa hips inci 9, shi ma kawai sai a zo a cire. So bayan haka kawai sai a zo ɗaya ɗaya ma nan shape, a masa shape ɗin ascot. So kun ga shi kenan yanzu, kun ga shi kenan. Kawai yanzu a zo a yi musu landing, a zo a shi nan za a haɗe shi ne, sai a buɗe haka, na a sa uku, na a sa uku. Mai son shiga yadda ake haɗa shi sai shi duba cikin channel ɗin nan, akwai bidiyo yadda ake haɗa zane 8 pieces. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Na gode ƙwarai, sai mun sake tare da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.